Ranar aure na.
Ranar aure na.
Aure ibada ne.
Aure ibada ne.
Sunna ce babba.
Ranar aure na.
Ranar aure na zan saka babbar riga. In bisa turare Allah cikin burina.
Ranar aure na zan sanya atamfa mai kyau. In fesa turare Allah cikin burina.
Lokacin da aka ce masoya sun kwashe lokaci suna ta faman soyayya, babban burinsu a duniya dai bai wuce su yi aure, su angwance, su zamanto mata da miji. Wannan haka yake. Hakan yasa burin wasu masoya 'ya'yan dangi ya cika. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 16 na watan 11 shekara ta 2024, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi. Malama Aminatu Yakubu Yahaya Sani, wacce aka fi sani da Hajiya, tare da angonta Malam Ibrahim Abdullahi, da kuma Wasila Yakubu Yahaya Sani da nata angon Malam Aminu Abdullahi, waɗanda 'ya'ya ne ga abokin aikinmu Malam Yakubu Yahaya Sani. An ɗaura wannan auren na 'ya'yan dangi ne a gida mai namba 23 CJ Zango by Musawa Tudun Wada a garin Kaduna. Auren da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki da kuma abokanan aikin Yakubu Yahaya Sani. Ga kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Jama'a mu shaida, mun shaida wannan auren guda biyu. Jama'a mu shaida, mun shaida wannan auren guda biyu. To muna musu addu'a da Aminatu da Wasilatu, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya sa su ɗauki tarbiyya, domin mun san gida ne na tarbiyya. Ubangiji Allah ya sa su ɗauki wannan tarbiyya. Wa'annan mazajen Abdurrahman tare da Aminu tare da Ibrahim, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ba su ikon riƙawa, Allah ya ba su ikon riƙawa, Allah ya ba su abin da za su taimaka mu wa'annan 'ya'yan, su ma su taimake su ga baki ɗaya, har Allah ya tabbatar da zuriya ta alkhairi. Jama'a mu shaida wannan auren, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Allah tun daga muƙaddama da kuma bayanan da muka yi, muna fata Ubangiji ya tabbatar da su zama na musulunci. Ubangiji Allah ya sa mazajen su ma su riƙe su riƙo na amana. Daga lokacin da aka ce an samu saɓani, muna fatan a sasanta kamar yadda Allah yake cewa a kira ɓangaren uba a kuma kira ɓangaren uwa, a kira wakili sannan a kira waliyai, su ne za su zauna don su sasanta. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ka sanya alkhairi. Ya Allah muna roƙo daraja haɗuwar da muka yi wannan ƙasar tamu, Allah ka duba mu, Allah ka duba mu cikin wannan ƙasar, Allah ka tausaya mana ga baki ɗaya. Duk wasu abubuwa da ke faruwa Allah ka kawo mana ƙarshen su. Wannan ta'addancin 'yan ta'adda Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka lulluɓe wannan ƙasar da rahama da jama'ar da ke cikin wannan ƙasa. Allah ka zaunar da mu ƙasar lafiya. Darajar san ka kafe halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala haula wala quwwata illa billah.
Bayan kammala wannan ɗaurin auren, mun ji ta bakin sarkin ruwan Zazzau, hakimin Tudun Wada, Tahir Mahmud.
Sunana Tahir Mahmud, sarkin ruwan Zazzau, hakimin guduman Tudun Wada Kaduna. Mun zo nan akan Malam Ibrahim ne ya gayyace ni zuwa daura auren shi, kuma alhamdulillah gashi an zo an daura aure, sai muna mishi fatan alheri, Allah sa alheri, Allah sa an kula alheri.
Daga bisani muka ji ta bakin Malam Umar Hashim Kwanan Mai Shayi, wanda shine malamin da ya ɗaura wannan aure.
Cike da farin ciki domin aure ne na ƙauna, kuma ina ƙara gode ma Yakubu yanda ya riƙe ni kuma ya nuna mahimmanci na a gurin shi. Ina masa addu'a Ubangiji ɗabi'unsa na alkhairi wanda yake janyo masa jama'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Wa'annan yaran da ya aurar da su, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa musu albarka. Mazajen su ma muna musu addu'a, Allah ya sa su riƙe amana.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki, musamman game da wannan aure da aka ƙulla.
Kanwata ake aurarwa, ƙannina ne aka aurar yau. Wallahi alhamdulillahi, ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan babbar rana. Ba burin iyaye kamar su ga cewa sun aurar da 'ya'yansu cikin kwanciyar hankali. To alhamdulillahi an yi taro lafiya, Kuma an tashi lafiya.
Sunana Salisu Umar Salinga. Wannan taro dai namu ne tunda muna ɗaya daga cikin iyaye. Abokin aikinmu ya aurar da wai ya sauke ne da Allah ya ɗora mishi. To muna fata Allah ya mu auren albarka, Allah kuma ya sa su zauna lafiya.
Dahiru Ahmad, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Malam Yakubu abokin aiki kuma maƙoci a lokacin ƙwarai da gaske, maƙocin kirki kuma abokin aiki ƙwarai da gaske. Muna yi masa fatan alkhairi yadda ya aurar da su lafiya, Allah ya sa ya aurar da sauran lafiya baki ɗaya.
Dai sunana Haruna Ibrahim Nasara, kuma wannan muhimmiyar rana ce musamman ga shi a ɗan uwa kuma abokin aiki Alhaji Yakubu. Farko muna ita wannan amarya da angonta fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya kuma Allah ya inganta wannan aure.
Muhammad Nurain Ashafa, baban amare na biyu. Muna musu fatan alheri da fatan cewa Allah shi sa wannan ya zama takalmin kaza mutu ka raba ta. Allah ya sa haka ya kasance. Mun taya shi murna, kuma wannan baban yaran nan muna taya shi murna da babban nauyi ne Allah ya sa kafaɗan shi ya sauke. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ije yara guda biyu ya tarbiyyance su, ya raine su har ya kai munzalin ya yi masa aure, to zai kasance tare da shi kafaɗa da kafaɗa a cikin aljanna. Muna fata wannan lada na hidima da ya ma yaran nan har ya kai munzalin yau su biyu ya ba da su aure, Allah sa ya zama mashi mabuɗi cikin mabuɗin na shiga aljanna.
In sake jin ta bakin ɓangaren abokanan aikin Malam Yakubu Yahaya Sani.
Sunana Sha'ibu Gimi, kuma muna murna ƙwarai da wannan ɗaura aure na 'ya'yan abokin aikinmu guda biyu da aka yi. Tare da fatan Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su hakurin zama da juna, shi kuma da sauran iyayen gaba ɗaya Allah ya ba su ladan tarbiyya, kuma waɗanda suka shaida Allah ya ba kowa ladan abin da ya yi.
Sunana Sulaiman Sani Muhammad, ɗaya daga cikin abokanan aiki na shi uban amare Malam Yakubu Yahaya Sani. A madadin ni kaina kenan Sulaiman Sani Muhammad na abokin aikin shi da sauran dukkanin abokanan aiki na kafa DITV Alheri Radio Kaduna, muna miƙa saƙon fatan alheri da taya murna ga shi Malam Yakubu na wannan shaida wannan rana na aurar da waɗannan 'ya'ya nashi da aka yi. Muna addu'an Allah ya ba su zaman lafiya da kuma zuriya ɗayyiba. Malamai dai sun ja hankali, an yi huɗuba na cewa zaman aure rayuwa ne da ake fatan mutuka raba, sai dai kurin ana gina rayuwar aure ne akan haƙuri da zama na lumana tsakanin ma'aurata. Akan haka mu ma za mu ɗaura na yin kira gare su na Allah ya ba su zaman lafiyan, ya kore duk wani shari fitina.
Sunana Muhammad Dan Hajiya, kuma ɗaya daga cikin aminai 'yan uwa abokan aikin shi uban amare kenan. Muna masu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya su da mazajensu, waɗanda suke da shi kuma Allah ya taya su riko, waɗanda kuma suke ƙwarin shigowa daga ciki muna masu fatan Allah ya ba su mata nagari, mazaje kuma Allah ba su mata nagari, matan su ma Allah ba su mazaje nagari.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar MC Arewa.
Me za ka ce akan wannan taro?
To a wannan taro da aka yi na aurar da 'ya'ya da Yakubu Yahaya Sani yayi, wato abokin aikin mu, sai dai mu ce mu ne musu fata alheri, Allah Ubangiji kuma ya ba su zaman lafiya, Allah Ubangiji ya kawo zuri'a ɗayyiba.
Khadija Muhammad Inuwa. Gaskiya wayannan 'ya'ya na sai dai in yi addu'a Ubangiji Allah ya zauna da su lafiya. Allah Ubangiji ya kada fitina, Allah ya sa su zama tsofaffin gidan, ya sa an yi auren kenan mutuwa kaɗai za ta raba.
Sunana Usman Shehu Shagari Gasa. A danƙa wa'annan yara biyu a hannun mazajen su. Muna fata mazajen su kuma Allah ya ba su ikon riƙe waɗannan 'ya'ya namu da aka ba su amana. Allah ya hore musu abin da za su riƙe su, ce da su, su tarbiyyantar da su kan tsari na addinin musulunci.
Salisu Gwagwada, ɗaya daga cikin abokan aikin Yakubu Yahaya Sani, kuma muna taya shi murna da Allah ya ba da iko ya sauke wannan nauyi inda ya aurar da guda biyu cikin 'ya'yansa. Ina gani wannan shine karo na biyu da ya aurar daga gidansa. Na farko ya aurar da 'yar shi guda ɗaya, yanzu kuma aurar da guda biyu. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Waɗanda suke neman irin wannan dama, Ubangiji Allah ya ba su.
To daga nan ne kuma muka garzaya cikin gida inda muka ji ta bakin 'yan uwan wayannan amare tare da iyayensu musamman game da wannan aure da aka kulla.
Sunana Khadija Abdurrauf. Ƙawata ce kuma yayana ne. Gaskiya muna cikin farin ciki sosai. Ina ba shi shawarar ya riƙe ta amana.
Sunana Hafsa Abdullahi Abdulrahman. Dangantaka da su ƙawayena ne, mun zaman aji ɗaya da su. Ina musu fatan alkhairi, ina fatan su zauna zama masu haƙuri. Su zama su shi kamar aure ibada ne, su ibada domin Allah, su bauta wa Ubangijinsu, kuma su biyayya ga mazajensu.
Sunana Safiya Muhammad Sani. Mu 'yan uwansu ne na jini.
Cikin ikon Allah kin halarci auren.
Insha Allah.
Ya kike ji ko me zaki ji su da shi?
Gaskiya na musu murna sosai. Ina taya su fatan alkhairi da zaman lafiya a gidajen mazajensu.
Ana Khadija Ahmad, uwa ga amarya. Masha Allah, mun gode Allah, Ubangiji Allah yanda ya sa aka yi wannan aure ya sa san barka a cikin su, ba zaman lafiya ɗaya ba.
Nana Fatima, wannan amarya ina taya ta murna, Allah ya sanya alkhairi.
Khadija Yusuf. Gaskiya mun ji matuƙar daɗi, ba ƙaramin daɗi muka ci ba, sosai muka ji daɗi.
Wani shawara da zaki ba?
Gaskiya zan ba da shawara ta zauna da mijinta lafiya, ta rinƙa mai abin da ya ce ta mai, nan za ta ji daɗi.
Ni alaƙa na da ita ‘yar uwata ce, yarinyar ƙanwar mamata ce. Gaskiya ina matuƙar farin ciki. Allah ya sa alkhairi.
Maryam Yakubu Yahaya. Ana amare yayyina ne. Ina jin farin ciki mara misaltuwa. Burina shine Allah ya ba su zuriya ɗaliba, Allah ya zaunar da su lafiya.
Maryam Muhammad. Muna farin ciki kuma muna fata Allah ya zaunar da su lafiya.
Sunana Fadila Muhammad. Ina farin ciki da wannan ɗaurin aure sosai da aka yi. Ina Allah ya maimaita mana, Allah nuna mana na 'yan baya.
Na Aisha. Wallahi ni ce babbar yayar uwar amarya. Na yi murna, na yi murna da wannan rana. Ubangiji Allah, duk wanda ya zo wannan wuri, Allah mai da shi gida lafiya. Allah ka sa alkhairi aka kulla, Allah sa wurin zaman ta ne. Ubangiji Allah sa a ce gara da aka yi. Allah sa yanda muka zo haka Allah haɗa mu wurin suna in Allah kai mu da rayuwa.
Amina Zubairu. Ina matukan farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana. Ya Allah ya zaunar da su gidajen mazajen su lafiya. Ya Allah ya sa su zama masu biyayya ga mazajen su. Allah ya ba su zuriya ɗayyiba.
Mutane sun zo daga wurare daban-daban don taya ku murna.
Wallahi muna farin ciki da duk wanda ya zo taya mu murna. Allah ya kai ko Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Shi dai ango Allah ya sa ya riƙe su amana.
Nana Fatima. Ai wannan farin ciki baya misaltuwa. Duk abin da zan faɗa ba zai faɗa abin da ke cikin zuciyana ba. Duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, mata maza duka, kana farin ciki kaga sun girma har sun kai munzulin da za su kama su ma gashin kansu. To kuma Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana wannan rana. To ai bayyana farin cikin ma ba zai misaltu ba. Duk abin da zan faɗi kawai sai dai in faɗa. Burin mu tarbiyyar da muka yi musu ya ɗore har ɗakin mazajensu. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mazajen su riƙe mana su bisa amana. Tunda mu dai mun ja musu kunne daidai gwargwado, su yi biyayya ga mazajen su daidai yadda addini ya tanada.
To daga nan kuma mun sake jin ta bakin waɗannan amare musamman game da wannan rana da aka ɗaura musu aure.
Sunana Wasila Yakubu Yahaya. Ina cikin farin ciki da annashuwa. Ina cikin farin ciki. A ce yau ni ma gani wai zan yi aure, ɗan kama ƙashin kaina.
Za ki faɗa ma iyayenki waɗanda suka ba da gudunmawa har kika kai wannan matakin?
Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su da mafificin alkhairi, Allah ka sa su yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Na gode, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Amina Yakubu Yahaya. Ina matuƙar farin ciki sosai. Babban burina in faranta wa mijina, in yi mai biyayya.
Iyayenki su suka jajirce har aka kai wannan matakin. Me za ki faɗa musu musamman game da gudunmawar da suka bayar na rayuwa har gashi yanzu za ku rabu, za ku tafi gidan aure?
Na gode musu sosai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin uban waɗannan amare Yakubu Yahaya Sani musamman game da wannan zumunci da aka ƙulla.
Sunana Yakubu Yahaya Sani. Babu abin da zan iya, farko zan fara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake nuna mana irin wannan rana mai muhimmanci, wanda irin wannan rana ne Allah ya bani iko na sauke nauyin 'ya'ya biyu, Aminatu da Wasila. Alhamdulillahi, dole mu godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma mu godiya ga al'umma waɗanda suka zo da farin ciki da gaskiya ne a yau bai misaltuwa, ban san yadda zan misalta shi ba. Na gode ma Allah. Waɗanda suka zo nesa da kusa kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidan shi lafiya, waɗanda kuma ba su sami haka ba muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi a irin wannan yanayi, mutum ya sauke nauyin yara biyu, abin ya gode ma Allah ne.
Dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗaya ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Ranar aure na.
Aure ibada ne.
Aure ibada ne.
Sunna ce babba.
Ranar aure na.
Ranar